Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na biyu. Kwana ɗaya ne, washe gari za mu bar Kano mu wuce Abuja. Za a yi bidiyo ɗin Buj Arewa, waƙa da yake shirin saki. Kwana 3 za mu yi a can, sai mu dawo Katsina. Ok, ya faɗi yana miƙewa. Za ka iya tafiya gida. Kai ya girgiza mishi. Ka gama rehearsal ɗin sai mu tafi tare. Hakan kuwa aka yi, sai da ya jira ya gama kafin suka fito. Sai da Fahad ya shiga mota suka tafi, kafin Khalid ya shiga mota shi ma ya tafi gida. Yana kallon roundabout ɗin da idan sun bi zai kai su har ƙofar gidansu. Ya janye idanunsa tare da tusa hannunsa a cikin sumar kansa. Bai shirya haɗuwa da Abba a tsawon daren nan ba, duk da ya sani cewar abu ne mai wahala Abban ya yarda ya gan shi. Mami ce yake son gani, kuma zai yi ƙoƙarin shiga da safe kafin su bar garin. Nabila ta ɗago idanunta cike tab da hawaye ta dube shi. Ki yarda da ni. Kin san zan yi komai don ganin mun rayu a inuwa guda ko? Ta gyaɗa kanta kawai. Ki min magana don Allah, kin ji? Na yarda da kai mana. Good. Yaushe za ka dawo to? Ba zan ɗauki wani lokaci ba. Zan dawo da wurwurin da baki zata ba. Ina zuwa za mu tafi. Kana ganin Baffa zai yarda ka tafi da ni ba mai aure ba? Kuma ya mutanen garin za su dubi abin? Nabila, ya katse ta yana gyara tsayuwar shi. Ban sha nana ta miki babu ruwanki da tunanin mutane akan ki ba? Kawai ki yi duk abin da kike so. Kina ji na? Ta gyaɗa kai. Shin ba kina son ki karatu mai zurfi ba? Kina so ki tallafi Baffa da jajircewarki? To duk hakan za su faru ne in dai har kin toshe kunnuwanki, kuma kin rufe idanunki ga mutane. Auren zai zo daga baya. To, ai kai ne mijin. Ya shafi kansa da hakan kusan ya zame masa jiki. Nabila, ko ni ne mijin ko ba ni ne ba, babu abin da zai canza. Aure aure ne, kuma yana yin katanga da duk wasu abubuwa masu muhimmanci, a ciki har da burika. Ya jinkirta yana kallonta kafin ya ce, ki yarda da ni kawai. Ta jinjina kanta. Na yarda da kai. Ta faɗi tana jin yadda wutar son shi ke ruruwa a ƙirjinta. Mamma! Mamma! Ta yi saurin mai da ruwan hawayen da ke barazanar zubo mata. Har yaushe ta fara dogon tunanin Fahad haka? Ta girgiza kanta. Idan akwai wani tunanin shi da ya rage mata, to na ɗaukar fansa ne. Mamma! Ta kalli Nur da ke faman jijjiga ta. Nur, wai menene? Abba ne ya kira ki. Ta miƙa mata waya. Limshe ido ta yi ta buɗe cikin kasala kafin ta karɓi wayar. Hello? Hello? Ta cire wayar ta kalla. Kiran ya katse, ashe bata kula ba. Sai ta ajiye wayar akan gadon da take kai. Abba yana aiki yanzu, idan ya gama zai ƙara kira, kin ji? Ta gyaɗa kai. Oya, je ki wasanki. Ta faɗi tana mai da hankalinta kan saƙon da ya shigo wayar. Duka takardun sun haɗu, sa hannunki kawai ya rage. Za ki iya zuwa ƙarfe 10 na safiyar gobe, don a goben za su juya suka ce. Ta ce je leɓanta na ƙasa. Ƙarfe 10 ai ko juyin farko ma ba ta yi ba. To amma ya za ta yi? Ok, kawai ta rubuta ta tura. Kafin ta aje wayar kuma ta ɗauki rurin neman agaji. Ta kuma cije leɓanta tana ɗauke kanta gefe. Sai ta kuma mai da dubanta kan wayar kafin ta ɗaga. Mijina, ta faɗi cike da ɗoki, tana jiyo sautin dariyarsa. Kun tashi lafiya? Alhamdulillah, ya kake, ya aikin? Kana dai cin abinci ko? Ina ci da ya, kar ki damu. Duk da dai kewarki ta hana ni sakewa. Ni ma ina kewarka sosai, yaushe za ka dawo? Ta yi saurin katse shi ma kafin ya fara mata magiyar ta biyo shi, ko kuma in zai falla wani garin, ya ce zai tafi da ita. Abin da ba za ta taɓa yarda ba kuwa, domin tafiyar tashi hutu ce a wajenta da kuma sakewa yadda take buƙata. Gobe, kamar daga sama ta jiyo goben. Idanuwanta ta buɗe tana girgiza kai kamar ta ce kar ka min haka. 10 na safe ina cikin garin nan in Allah ya so. Da gaske kake? Za ki sha mamaki. Ya ƙarashe magana da dariya jin daɗi. Ba za ta ce ga yadda sauran yanayin ya yi mata ba, har suka ƙarashe wayar. Ta yi wurgi da wayar tana cije leɓe tare da damƙe zanin gadon da ƙarfi. Zuciyarta na wani irin zugi. Me yasa yake son ya ɓata mata duk wani tsarinta ne? Me yasa yake shiga tsakaninta da duk wata nasara da take son cimma? Ta girgiza kanta da sauri. Ba za ta bari ba. Ba za ta taɓa barin wannan damar ta wuce ta ba. Idan har ta bari waɗannan mutanen suka tafi ba tare da sun ƙare yarjejeniyarsu ba, tabbas tana ruwa. Domin takardu ne da idan har ta mallake su ne kawai za ta iya hulɗa da mutanen da take ganin su ne tsaninta da za ta taka zuwa ga nasararta.
Ki tabbatar sun siyar miki da building ɗin nan. Ki zo min da takardun masu ɗauke da sa hannun da kika yi da nasu. Yadda magana ta faɗo mata, ji tai kamar yanzu ne ma take faɗa mata haka. Da sauri ta jawo wayar da ta shiga wajen saƙon ɗazu. Babu suna sai namba kawai. Ta rubuta zan zo ƙarfe 8. Ta fi ƙarfin mintuna 30 tana juye-juye, sai ta kunna waya ta dudduba Google sai ta rufe. Farha da ke latsa wayarta ta kalla da wutsiyar ido. To yake da ba wani interview zaki kuma yi ba, ki kwanta mana kawai. Ta yi magana ciki-ciki tana mai da hankalinta a wayarta. Ajiya zuciya Laila ta sauke tana kife wayar tare da kallon inda Farha take. Hankalina gaba ɗaya yana ga hotel ɗin can wallahi. Ya zan tarar da su? Yaya zan yi aiki da su? Duk ban sani ba. Jibe ki da wata magana don Allah. To ina ruwanki da duka wannan? Ke dai ba aiki zaki musu ba su biya ki? Akwai mai dafa ki ya cinye ne? Farha ta katse ta. Girgiza kai Laila ta da murmushi a fuskarta. Farha bata cika fahimtar rayuwa ba sam. Ita kawai tana kallon rayuwa ne ka yi abin da kake so shikenan. Duk wani ƙalubale da zai biyo baya baya cikin lissafinta. Sky Royal babban hotel ne mai rassa a garuruwa kusan biyar, a ciki har da Katsina. A rayuwarta bai fi sau uku ta taɓa gifta shi ba daga nesa, kuma tana daga cikin Napep. Ko a mafarki aka ce za ta yi aiki da su za ta ƙaryata haka. Sai dai an ce rabon kwaɗo baya hawa sama. Dalilin dalili da tsananin rabo ya sa sunanta ya ratsa a cikin jerin ma'aikatan hotel ɗin. Ba za ta taɓa manta alkhairin Zainab ba gaskiya, don ita ce sanadin samun aikin nata. Zainab ƙawarta ce da suka taɓa yin catering tare na wata 6. A nan suka shaƙu da juna. Bayan sun gama kuma da taimakon Zainab ɗin ta dinga shiga classes kala-kala na zahiri da na online akan duk wani irin abin da ba su iya ba, har da wanda suka iya ɗin ma. Wasu abubuwan duk na ƙasashen waje ne. Ta sha cewa Zainab bata ga fa'idar koyon abinciccikan waje ba, tunda wasu ingredient ɗin ma babu su a nan. Sai ta yi dariya ta ce sai kin samu aiki a wani jijjigegen hotel ɗin zaki gane waɗannan abubuwan da muke koyo suna da rana. Dan ni buri na an ganni kawai a Sky Royal. Sai su yi dariya su duka, dan ita ma Zainab ɗin ba wasu masu hali ba ne, dan dai yayanta ɗan siyasa ne kuma yana da kuɗi da kuma hanyoyin alfarma. Kuma shi ɗin ne ya samo mata aiki a can a lokacin da suke neman ƙwararrun chefs. Abin sai kana da hanya mai ƙwari. Ta taya Zainab murna sosai, duk da ita ta nuna rashin jin daɗin yadda ba a samu wa Laila ɗin ba, saboda ita ma da kyar ta samu nata. To da yake tana da rabo sai kwatsa magana auren Zainab ɗin ta taso, aka saka biki wata 2 kuma Lagos za a kai ta tunda a can mijin nata yake aiki. Shi ne Zainab ɗin ta roƙi yayanta ya shiga ya fita a kai replacing ɗinta wajen Zainab. Da har interview sun riga sun yi. Farha da Laila su biyu ne a wajen iyayensu, Malam Mansur da suke kira da Baba da kuma Maryama Umma. Baba malamin makarantar sakandare ne ta maza. Suna da wadatar zuci sosai, don kuwa Baba tsayayye ne, uba ne mai tsare dukkanin haƙoƙin iyalinsa. Duk wani abu da bai fi ƙarfinsa ba yana musu iyakar ƙoƙarinsa. Haka Umma ma bata zama raguwar mace ba mai bani bani, tana 'yan sana'o'in cikin gida. Markaɗe, ruwan sanyi da kunun aya, almajirai na fitar mata da su. Ko babu nefa, Baba ya siyo katon jan ya aje musu. Sai su tada firij ya sanyi kuma su sha iska. Sannan tana saro takalman fashion na mata tana siyarwa. A lokuta da dama tana samun masu sarin shida har 10 su masu sa riba a kai su siyar. Sannan tana da injin markaɗe da take yi a cikin gida. Ajiyar zuciya ta sauke tare da yanke shawarar ta kwanta ɗin kawai. Duk yadda ta saba tashi da wuri, na yau ya bambanta. Kuma hakan na da alaƙa da aikin da za ta fara zuwa ne. Agogon ɗakin ta kalla ƙarfe 4:30. Ta kalli gefen da Farha take ta yi ɗaiɗai tana ta sharɓar bacci abinta. Ko bata tambaya ba, ta san night subscription ta yi. Ta raba dare ba ta yi bacci ba. Ta girgiza kanta tana saukowa daga kan gadonsu. Kwarai take ganin ƙoƙarin Farha ta yadda mutum zai hana idanunsa bacci saboda wata data can. Duk da inda sabo ma ta saba gani in dai Farha ce. Kuma ba komai take ba sai bibiyar FG da sauran celebrities. Tana kwakwar celebrities a rayuwarta. Duk wani labari sabo da tsoho yana bakin Farha. Yadda take bibiyar rayuwarsa a social media, ba za ta yi ƙarya ba idan ta ce ba ta bibiyar lahirar ta haka. Sai da aka kira sallah asuba kafin ta tsaida karatun Ƙur'anin da take, ta tada Farha. Tana mata mita da gunguni ta yi tsaye har sai da ta sako ta fita don yin alaula kafin ta bar wajen ta dawo ta tada sallah. Ƙarfe 6:30 ta gama shiryawa ta fito. A waje ta ci karo da Umma ta gaishe ta. Ba dai har kin fito ba, Umman ta faɗa bayan da ta amsa gaisuwarta. Ta yi dariya, ai na faɗa miki fitar malamai muke yi.
Ta faɗi tana dariya. Umma ma dariya ta yi don ta fahimci da baba take. A lokacin shi ma ya fito, ta gaishe shi. Ki ci abinci yanzu nan in shirya kafin ki gama sai na ajiye ki. Da sauri ta girgiza kai. A'a baba, ni dai gaskiya. Ko kafin mu isa har ka da ka wuce aiki kama kara, zan wuce kawai. 1000 ya fido ya bata. Ki hau abin hawa to, ki kuma ci abinci kafin ki fita. Ta karɓa ta yi godiya. Da sauri Umma ta koma kicin ta sheƙa kokon da take ta sauri ta yi dama saboda Laila. Dan da ta saba tashi da wuri ko dan baba da ke fita kullum da safe. Yi sauri ki sha, bari in duba tuwon, idan yayi zafi sai in kawo miki ki haɗa. Ko da ta yi gardama ma ba za su bata ta tafi haka ba, don haka ta karɓi kofin. Ta zauna akan kujera nan tsakar gida ta fara sha. A gaggauce ta ɗan ci maman tuwon da Umma ta bata, sannan ta leƙa labulen ɗakinsa ta ce wa Farha, "Ni na wuce, sai na dawo." Tana ganin yadda Farhan ta ɗago mata hannu da kyar, alamun ba ta son baccinta ya tafi. Da addu'a su baba ta fita. Bila. Da kyar ta buɗe idonta, ta jawo wayarta. Ƙarfe 7 ya nuna har da 'yan mintuna. Ta yi hanzarin miƙewa, kai tsaye ta faɗa toilet ta yi wanka. Shaf shaf ta shafa face cream, ta bi jikinta ta shafe da butter cream, kafin ta ɗauko black abaya mai adon purple daga baya, ta naɗa veil ɗin abayar, ta ɗauki mukullin motar ta fita. A gaban mota ta tsaya ta sake duba kwatancen da aka tura mata kafin ta shiga. Mai gadi ya buɗe mata gate ta fita da sauri. Ta yi tafiya mai nisa kafin ta gangara bayan Muhammad Dikki Stadium ɗin da aka faɗa mata. Ta ɗauko waya ta kunna, ta kira tare da shaida inda take. Bayan an kuma yi mata kwatance ta sake nutsawa ciki, kafin ta samu ta isa lamba da ta gani da kalar gate ɗin da aka faɗa mata. Aka buɗe ta shiga da mamaki tana kallon wajen, don ba ta yi zaton haka za ta gan shi ba. Don kamar ma gidan ɓangare biyu ne. Ta taɓe baki, kuma dai meye bai dame ta ba. Tana tsaye wani saurayi ya fito a ɗaya daga cikin ɓangaren, ya yi mata jagora ciki. Ɗan siririn kwarido suka wuce suka isa gaban wata ƙofa mai nuni da alamun ofis ɗin da suke ne. Ta murɗa ƙofar da sallama ta shiga. Mutumin da ke zaune akan kujerar da ke kallonta, wacce da alama shine mamallakinta. Wani mamaki ya sake kama ta, ba kama ba alama. Wannan har wani kuɗi ne da shi? Ta faɗi cikin ranta tana ƙare masa kallo. Fari ne ɗan tsamurmuri, kamar ma baya samun abincin kirki, duba da yadda tayanin munin shi suka lotsa, sannan ga ƙasusuwan wuya ƙiri-ƙiri. Busasshen murmushin da ya mata ya sa ta ɗan janye idanunta daga gare shi tana murmushin yaƙe ita ma. Bayan guntuwar gaisuwa da ta shiga tsakaninsu, ya miƙo mata fefa mai ɗauke da account details. Ta karɓa ta tura masa kuɗin. Jim kaɗan ya duba waya sai ya sake murmushi, kafin ya miƙo mata wasu takardu ya ce, "Yi signing." Ta karɓa ta dinga buɗe kowane feji tana yin signing ɗin da ta sha wahalar koyarsa ba dare ba rana don kawai wannan rana. Murmushi ta idanunta na kan signing ɗin har zuwa lokacin da ta ji muryar ɗan busasshen mutumin kamar da yadda ta raɗa masa. "Za ki iya tafiya da su." Ta gyaɗa kai sannan ta kwashe ta tusa su a jaka. Ta yi masa bankwana ta tafi. A cikin mota ta ɗauki hotunan takardun ta tura hotunansa a WhatsApp tare da cewa an gama. Da sauri ta isa gida ganin cewar lokacin da Abba Nur ya faɗi zai dawo ya kusa. Kuma ta san shi sarai, bai cika saka lokaci ba. Kicin ta leƙa kai tsaye ta samu Sofi na wanke kayan da ta ɓata na kayan karin da ta musu. Bata damu da abin da aka girka ba, balle ta tambaya, duk da cewar ba ita kaɗai za ta ci ba. Ɗaki ta wuce ta tsala wanka abinta, ta tsala kwalliya, ta saka ƙananan kaya riga da wando, ɗan guntun wandon ta fari da ja, ta tafke kitson Brazil ɗin da aka yi mata. A tsakiyar kai ta zubo da shi yana reto a tsakar bayanta. Idan akwai abin da ba ta da shi a duniyar nan a fannin kyau, to gashi ne. Mutane da yawa da suka santa ba ƙaramin mamakin yadda ba ta da gashi suke ba. Kallo ɗaya za a yi mata a mamakin tulin gashin da ke tattare da ita, musamman da gaban kanta yake kwancen lub. Sai a yi zaton duka haka ne, sai ta cire kallabi sannan za ka sha mamaki. Hakan ne sa ta saba da ƙarin gashi kala-kala. Tana tsakar shafa turare ta ji shigowar motarsa. Ba tare da tunanin kayan jikinta ba ta yi hanzarin fitowa harabar gidan bakinta a washe. Dogo ne ba can ba, don ko ya yi wa gajeru fintinkau. Sannan fari ne duk da ko kama kafa farinta bai yi ba, tunda ita irin farar nan ce da ko ciwo ta yi ba ta duhu, sai dai ta sake yin fayau. Saɓanin shi idan ya ciwo ko ayyuka suka sha kansa ya kasa zama sai ya yi duhu. Dan ma dai kuɗi na ɓoye kaso 80 na wahalar idan ya sha. Da sauri ya iso ya mata rumfa da jikinsa ta hanyar rungume ta, kafin a cikin kunnen ta ce, "Me yasa kika fito a haka? Ko so kike na kori mai gadi da sauran ma'aikatan gidan?" "Mm," kawai ta ce tana sake shigewa jikinsa. "Oya mu je ciki."
Ya kama hannunta suka shiga ɗaki. Sai bayan ya yi wanka kafin ya fita ya kwaso kayansa da ya bari a mota ya dawo. Motar ki kamar an hau ba jimawa, kin fita ne? Ta jiyo da sauri ta kalle shi, sai kuma ta saki murmushi. Na kai Nur makaranta ne da kaina. Ya ɗan buɗe baki cike da mamaki, wai ita ta kai Nur makaranta. Mafi yawan lokaci ma bata san sanda Nur ɗin ke tafiya ba. Ko shi sai yayi sa'a take sanin fitarsa, tana can tana bacci, balle kuma har ta kai Nur makaranta? Mene? Ta tambaya a gaggauce, don ita ma ta san amsar ba mai saurin kamawa ba ce. No, na yi mamaki ne, ya faɗi yana zama a kan dining. Na kwanta da wuri ne, kwanciyar ta ishe ni, shi yasa kawai na tashi. Ta faɗi ba tare da ta kalle shi ba. Ya gyaɗa kai kawai. Abincin ta buɗe, za ta zuba masa ta ga soyayyar doya da ƙwai. Ɗan tiristai sai kuma ta kalle shi. Yaya dai? Ya aje hannunsa yana dubanta da murmushi. Doya Sofi ta soya, ta faɗi a hankali har lokacin idanunta na kan doyar. Ta san baya son soyayyar doya da ƙwai ko kaɗan. Gara ki dafa masa ita da miyar ganye da manja. Oh, sorry dear. Ban san abin da ta yi ba kenan. Ta sake faɗi jin yayi shiru. Ke da gidanki har ayi abin da baki sani ba? Ta narke fuska. Ka yi haƙuri. In dafa maka noodles? Zan sha tea kawai. Ya faɗi yana janyo flask ɗin ruwan zafi ya zuba. Shi ɗin ma fari ƙal, babu komai, babu kayan ƙanshi ko ɗaya. A haka dai ya haɗa tea ya sha da zallar biredin da ya saka a bota. Ita kuma ta ci doyarta ta yi nak abinta ta ɗora da ruwan Lipton ɗin strawberry. Yana gama ya miƙe ya shige bedroom ɗinsa ya kwanta don huce gajiyar da ya kwaso, da nufin idan ya tashi zai je gaida Hajja. Wayoyinsa ya saka a silent mode, ya ajiye su a bedside. Ta shigo, "Mijina," ta faɗa tana zama a gefen gadon. Kana fushi da ni ne? Me yasa? Ya tambaya. Na sani ai, ka yi haƙuri ka ji. Allah ban san shi ta yi ba, kuma yau da kaina zan maka girki kafin ka tashi. It's okay, kar ki damu, ba na fushi da ke. Ya faɗi yana ɗan bubbuga bayanta. Da gaske kuma baya iya dogon fushi da ita. Yana mata wani irin so da shi kansa bai san iyakarsa ba. Wannan ne dalilin da yasa bai cika ganin laifinta ba sam. Tare suka kwanta baccin, sai dai ta riga shi tashi. Tana zuwa ɗakinta ta iske wayarta na ƙara. Ba su yi doguwar magana ba kamar yadda suka saba kiran ya katse. Takardun ɗazu ta ɗauko ta har haɗa. Ba a fi minti 15 ba wani kiran ya shigo. Ta zura hijab ta fita. Daga can ɗan nesa da gidanta ta hango ɗan aikin tsaye a gaban mashin ɗinsa. Ya sha face mask da ƙaton tabarau ɗin da suka taimaka wajen ɓoye fuskarsa. Sai da ta kira lambar ɗazun ta tabbatar shi ne kafin ta bada takardun ta koma gida. Wai me Bila take kullawa ne? Me FJ ya mata haka da zafi? Kun ga ɗaya daga cikin ƙalubalen da ke cikin Shura ko? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.